A cikin shirin namu na yanzu za ku ji fashin baki kan albashin da ya kamata gwamnatin tarayyar Najeriya da ƙungiyar kwadago da kuma gwamnonin jihohi su tsaya a kai.
A ce to ba za a ƙara ko sisi ba, amma farashin kaya za su koma kamar zamanin Jonathan Goodluck misali. Duk mutane za su yi da ok, ka a ƙara ko sisi, amma a koma wannan farashin, saboda 30,000 ɗin za ta sai maka wato abin da a wancan lokacin za ta sai maka abin da 100,000 ba za ta sai maka a yanzu ba.
Kamar kowane daren ranar Litinin, yau ma muna tafa da shirin 'yan ƙasa da hukuma wanda Mahmud Ibrahim Kwari ke gabatarwa, inda yau shirin zai duba batun mummunan tasirin dambarwar diflomasiyya tsakanin jamhuriyar Nijar da jamhuriyar Benin akan 'yan kasuwar Ghana da ke kasuwancin albasa daga Nijar. Kamar yadda muka yi alkawari, yau za ku kira wayarmu ne ku bayyana ra'ayinku kan fa'idar rage farashin kayayyaki a Najeriya yayin tattaunawa kan ƙarin albashi. Lambar wayar da za a kira ita ce +1 202 980 6850. Amma kafin nan ga Aisha Ma'az da labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Wata mummunar arangama da ta auku tsakanin wasu ƙabilu biyu a ƙarshen mako a yankin tsakiyar ƙasar Somaliya ta yi sanadin mutuwar aƙalla mutum 50, kamar yadda mazauna yankin da jami'an lafiya suka sanar da Muryar Amurka yau Litinin. Sannan sun ce wasu mutum 155 sun jikkata a rikicin da ya kaure a gundumar Galgudud, daura da kan iyakar Somaliya da Habasha. Faɗan ya kaure tsakanin kabilar Dir da kabilar Marihan a ranar Asabar a wasu garuruwa a ƙauyukan da ke tsakanin yankin Abudwak da Herali a kan filin kiwo da magudanan ruwa, a cewar Faisal Abdullahi Khaire, wani kwamishana kuma mazaunin Herali. Tun bayan da Rasha ta kaddamar da mamayarta gadan-gadan a Ukraine, Kremlin ta fara zaluntar manema labarai na cikin gida da na wasu ƙasashe, wanda ya ƙunshi tsorata su, yi musu barazana, korarsu da kuma kama su. Bayan kwashe shekaru 12 a matsayin wakilin jaridar ƙasar Spaniya El Mundo a Rasha, Javier Colas ya koma Madrid. Javier shine wakilin kafar yada labaran ƙasar waje na bayan nan da gwamnatin Rasha ta kora daga ƙasar, yana mai cewa:
Hemos estado bajo sanciones, es decir, nosotros hemos tenido.
He says foreign journalists have been under sanctions.
Wakilin Muryar Amurka kenan yake fassara kalaman Javier, ya ce wakilan ƙasashen waje sun kasance cikin takura. Mun daɗe ana ba mu bizar wata 3 kacal, saɓanin ta shekara ɗaya kamar yadda aka saba a baya. Sunana ya kasance cikin jerin mutanen da ake sa ido a kansu waɗanda ba a sabunta musu bizar su ba, sannan ba zan iya ci gaba da zama a jamhuriyar ta Rasha ba kuma. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken yau Litinin ya buƙaci shugabannin yankin Gabas da Tsakiya su matsawa Hamas ta amince da sharuɗan da aka gindaya mata don ganin an tsagaita buɗe wuta a Gaza. Blinken ya ce yanzu Hamas ce kawai ta zama daban ta wajen ƙin amincewa da sharuɗan yarjejeniyar da tuni Isra'ila ta amince da ita. Abin da ya fi dacewa a yi don gudun kada a sake samun fararen hular da rikicin ya ritsa da su shine ciyar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar gaba, a tabbata Hamas ta amince da ita. Wannan shine kawai abin da za a yi, abin da Blinken ya faɗa wato ya faɗa wa manema labarai kenan a Cairo. Kanwar shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un mai matuƙar tasiri ta yi gargaɗi mai wato gargaɗin maidawa Koriya ta Kudu sabon martani har idan ta ci gaba da amfani da laspika da watsa mujallu a tsakiyar tashin hankalin da ke tsakanin su. Idan ROK ta ci gaba da watsa mujallu babu kakkautawa da kuma amfani da lasifika wajen yada manufofinta na tunzura mu akan iyaka, babu shakka za ta fuskanci sabon martanin DPRK, a cewar Kim Yo Jong cikin wata sanarwar da aka fitar jiya Lahadi ta kafar yada labaran gwamnati KCNA, tana mai amfani da sunayen Koriya ta Kudu da Koriya ta Arewa na asali. Koriya ta Kudu ta sake dawo da amfani da kuttun magana tana yi wa Koriya ta Arewa habaici da wato habaici jiya Lahadi, a cewar sojojinta, biyo bayan wani gargaɗin da ta yi tana bayyana niyyarta na yin hakan har idan Pyongyang ta ci gaba da jibge wato balan-balan cike da juji a Koriya ta Kudu. A ƙarshe, jam'iyyu masu ra'ayin riƙau sun samu wasu nasarori a zaɓukan majalisun dokokin Turai jiya Lahadi, Wanda hakan ke ƙara jefa ayar tambaya akan makomar alƙiblar Turai a siyasance. Ƙuri'ar jin ra'ayin masu kaɗa ƙuri'a ta nuna cewa jam'iyyu masu sassauci da mai ra'ayin jama'a za su ci gaba da yin rinjaye a majalisar mai kujeru 720 a majalisa, sai dai kuma za su rasa kujeru wajen 28. Marine Le Pen, 'yar jam'iyya masu ra'ayin riƙau, ta doke shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. Idan jam'iyyar Pen ta yi nasara mafi rinjaye a majalisa, za ta ɗauke wa Macron iko akan al'amuran cikin gida.
Aisha Ma'az aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanninmu daga Najeriya. Yayin da ake ci gaba da takaddama tsakanin gwamnatin tarayyar ƙasar da gwamayyar ƙungiyoyin kwadago da kuma gwamnonin jihohi kan albashi mafi karanci. Mun tuntuɓi masanin tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, Farfesa Muhammad Ibrahim Amin, kan albashin da ya kamata dukkanin ɓangarorin uku su tsaya a kai, sai ya ce.
To, da farko dai, Malam Ka-Almasi, abin da ya kamata mu fahimta shine ita gwamnatin tarayya tana iya ƙoƙarinta a ɓangare ɗaya. A ɗaya ɓangaren kuma su 'yan ƙungiyar ƙwadago su kuma suna kallon abin da wato mafi ƙarancin albashin nan zai iya samar mutum. Aƙalla ci da sha, sutura da muhalli. Don yanzu talakan Najeriya ba ma yana maganar wani abu da ya wuce waɗannan ukun ba ne: abin da mutum zai ci, inda zai dan samu ya kwanta ko na haya, ko wanda zai iya samar kansa, da kuma a tufafin da zai saka. To amma su kuma ɓangaren gwamnoni koyaushe, ban san me yasa ba, amma koyaushe su ne babban matsalar Najeriya. Za ka ga su sun fi damuwa akan ayyuka na siyasa wanda za a ce sun yi a faɗa a jarida da sauransu. A yanzu halin da ake ciki, misali na matsin tattalin arziki da ake ciki a ƙasa. Amma za ka ga suna wasu ayyuka na babu gaira babu dalili, gina gadoji, kai yara ƙasashen waje da sunan scholarship da sauransu. Tare da cewa kuma akwai matsaloli a cikin gida, shi kansa harkokin ilimin da ƙananan cutuka da kuma matsaloli na ma'aikata wanda ya kamata a tsaya kula da su. Duk da cewa mun yadda da akwai matsaloli na ma'aikata sun yi wa jihohi yawa.
To Prof, don haka kana ganin tun da ike tsadar rayuwa tun da farko ta janyo wannan buƙatar ƙara albashi, kana ganin idan gwamnati ta ɗau matakan rage tsadar kaya a kasuwanni da dai sauransu, kana ganin za a iya rage giɓin da ke tsakanin waɗannan ɓangarori uku, wato da gwamnatin tarayya da gwamnoni da ƙungiyar kwadago?
Ai maganar shine wato purchasing power. Idan misali, Malam Ka-Almasi, za ka ba wa mutum 10,000, 10,000 nan watakila za ta ishe shi ne ya ci abinci a kwana 3. To sai kuma ka ce maimakon ka bashi 10,000 za ka bashi 5,000, amma za ka rage kuɗin abincin nan misali na kwana 7 ya zama shine 5,000 ɗin nan. So ya fi son 5,000 ɗin nan da 10,000 da za ka bashi. Ai ba yawan kuɗin ne muhimmi ba, ba abin da za a siya shine muhimmi. Yanzu bisa ga misali.
Kenan Prof, kana ganin idan gwamnati ta ɗau matakan rage tsadar kayayyaki a kasuwa zai taimaka gaya wajen rage gibin da ke tsakanin ɓangarorin uku kenan?
Sosai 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 kuwa, sosai. Ai da a ce gwamnati ma za ta, duk da dai ta fara ɗaukan matakai tun da yanzu kaga ta cire tax akan kamfanoni masu sai da kayayyakin masarufi. To amma ta cire VAT kuma kaga, to da za a ci gaba da ɗaukan waɗannan matakan ta inda farashin kayayyakin za su sauka. So watakila ka ga buƙatar ƙarin albashin ta ragu matuƙa gaya. Bisa ga misali, bari an baka misali da kowa zai iya fahimta. 30,000 ɗinan da yake shine mafi ƙarancin albashi yanzu. Misali sai a ce to ba za a ƙara ko sisi ba, amma farashin kaya za su koma kamar zamanin Jonathan Goodluck misali. Duk mutane za su yi da ok ka a ƙara ko sisi amma a koma wannan farashin, saboda 30,000 ɗin za ta sai maka wato abin da a wancan lokacin za ta sai maka abin da 100,000 ba za ta sai maka a yanzu ba.
Farfesa MN Amin kenan, wani masanin tattalin arziki a Najeriya, a hirarsa da Ibrahim Ka-Almasi Garba. Akan wannan batu na fa'idar rage farashin kayayyaki yayin tattaunawa kan ƙarin albashi a Najeriya, Za ku kira wayar mu ku bayyana ra'ayoyinku a anjima. Kafin nan, ga shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma.
Wallahi idan ba san yuna, haɗa kai da wuya ka ga ya zauna, kullum ka gano sabon fitina, jayayya ko neman magana, sai an so juna an
Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Mu masu tafiya mu je mu doko, mun je ba mu zo mun ji daɗi ba, manomi kuma ba za su ji daɗi ba. Alhali albasa in ya wuce kwana 3 cikin mota zuwa 4, 5, oh, ya zan wani abu daban kuma.
Abin ya yi kamari zai shafi talakawan da su ba su san hawa ba su san sauka ba. Yanzu maganan da nake yi, fara wannan abin inda pricing albasa bai kamata ya kai ba, ɗaya ya kai wannan wuri.
Mummunan tasirin dambarwar diplomasiya tsakanin Jamhuriyar Nijar da takwarata Jamhuriyar Benin akan 'yan kasuwar Ghana da ke hada-hadar cinikayyar albasa daga Nijar ɗin shine batunmu na yau. A dakace mu.
Fitina barci ta gaba ta fita, Allah wadaran mai tado ta da waɗanda suke da jawo ta, haka nan da waɗanda ka kawo ta, Allah ka gare mu da tashinta.
Madalla, masu dambarwar diflomasiya na ƙara taɓarɓara alaƙa tsakanin ƙasar Nijar da Jamhuriyar Benin, musamman lamuran da suka shafi shige da ficen jama'a da kayayyaki. Bayan da ECOWAS ta janye takunkumi kan Nijar, sai ƙasar Benin ta buɗe iyakarta da Nijar ɗin, amma sai ita Jamhuriyar Nijar ɗin ta ƙi buɗe ta bodar saboda abin da ta kira dalilai na tsaro. A gefe ɗaya kuma, ƙasar China da Nijar ɗin na da yarjejeniyar safarar mai daga Jamhuriyar ta Nijar zuwa can China ta hanyar jirgin ruwa da zai rinka sauka daga tekun Benin. Dalilin haka ne China ta gina bututun mai tun daga Jamhuriyar ta Nijar ya ratsa ta cikin Jamhuriyar Benin zuwa gabar teku. To amma da yake Jamhuriyar Nijar ta ƙi ta buɗe iyakarta, sai Benin ta toshe bututun man, tana mai cewa ba za ta lamunce Jamhuriyar ta Nijar ta yi amfani da ƙasarta da tekunta ba wajen safarar mai zuwa China, muddin Jamhuriyar ta Nijar ba ta buɗe bodarta ba. Wannan al'amari dai na haifar da tseko ga kasuwancin albasa a Ghana, kuma ya sanya farashin albasar na ƙara hauhawa a can ƙasar. Kashi 70 zuwa 100 dai na albasar da ke shiga cikin ƙasar ta Ghana ana safarar ta ne daga Jamhuriyar Nijar. A halin yanzu dai manyan motocin dakon kaya na Ghana da wasu ƙasashe makwabta da dama makare da albasa daga Nijar na can kan bodar Tsamiya, wato kan iyakar Benin da Nigeria, hanyar da suke bi yanzu a sanadiyar rufe iyakar ƙasar Benin da Jamhuriyar Nijar. Abokin aiki Idris Abdallah Bako ya bibi wannan lamari kuma ya haɗa mana rahoto kan mummunan tasirin da wannan dambarwar diplomasiya ke yi a kan 'yan kasuwar Ghana da kuma manoma da ke noma albasa a Jamhuriyar Nijar.
Dillalai da masu jigilar albasa daga Nijar zuwa Ghana na kokawa kan yadda ake riƙe motocinsu ɗauke da albasa ɗaya daga cikin iyakar Benin da Najeriya. Hakan ya sa suna asara da yawa, kuma ya sa tsadar albasa na ƙara hawa a Ghana. Gabanin juyin mulki da aka yi a Nijar, motocin albasar na bi ta iyakar Benin da Nijar ne, amma sabili da tsamin diflomasiya tsakanin ƙasashen biyu yasa suke bi ta cikin Najeriya, sai su bullo ta wannan iyaka ta Tsamiya, sannan su shigo ta arewacin Ghana, kamar yadda Alhaji Hussaini Ali, wanda aka fi sani da ECOWAS, shugaban kasuwar albasa da ke Dominasi a yankin Accra, ya ce.
A farko muka biyo da kaya, muna zo mu bi Nijar, mu bi Doso, zo mu bi Gaya, mu shiga Benin. To yanzu a dalili Nijar da Benin su yake tsakanin Siriya ba, wannan hanya iko ta like. To yanzu ko ka doka kaya da Nijar, hanyar da za ka iya ka bi sai ka bi har Sokoto. In ka bi Sokoto har ka zo ka bi Jega, daga Jega sai ka zo ka bi Benin. In ka bi Benin ka zo ka bi Togo, sannan ka samu ka sallaka ka Ghana.
Alhaji Fusaini ya kara da cewa.
Mu masu tafiya mu je mu doko, mun je ba mu zo mun ji daɗi ba, manomi kuma ba za su ji daɗi ba. Su kuma suna noma suna jiran mu mu zo mu doka su mu ji daɗi. Kasi nan dai bai yi ba.
In ka je ka doka kafin ka zo, alhali albasa in ya wuce kwana 3 cikin mota zuwa fudu biyar, oh, ya zan wani abu daban kuma. Da manya da shugabannin kasa da kasa da Niger da Benin da Nigeria, don Allah su taimake mu, mu masu tafiya mu doko kaya ga manome mu samu jin daɗi, manome kuma su ma su samu jin daɗi. Manyan Ghana, muna neman taimakon su. Da yanzu albasa 800 muke sai da kwanan ga, saboda an tare motocin ga kwana 3 kawai, tare wanda aka yi kwana 3 zuwa 5 ga albasa 1005 ake sayarwa.
Jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar dillalan albasa na Ghana, Al'umar, wanda aka fi sani da Alfari, ya yi kira ga hukumomin ƙasashen Benin da Nijar da ma na Ghana da su taimaka a samu sulhu.
Shugabanninmu na tsakanin Nijar da Benin, mu ya kamata su tuna mu talakawansu ne, to kuwa ya kamata su tausaya muna, haka mu kuma ya kamata mu girmama musu. Akan haka muke roƙo gare su su taimaka. Bambancin da ke tsakanin Nijar da Benin, abin da ya haɗa su ya fi abin da ke son ya raba su, don abin da ke son ya raba bai taka kara ya karya ba. Da kuma har yau shugabanninmu na nan ƙasarmu na Ghana, su kuma ya kamata su sa baki cikin abin da ke tafiya, domin in abin ya yi kamari zai shafi talakawan da su ba su san hawa ba su san sauka ba. Yanzu maganan da nake yi, fara wannan abin inda price albasa bai kamata ya kai ba, ɗaya ya kai wannan wuri.
Harkan ba ya zan kurra daga lotan nan ne zai fara amfanin kansa yana kikura, ya bido haƙƙinsa ya tattara koji ko ke nasa samu.
A gefen wani taron addu'ar zaman lafiya da kwanciyar hankali ga al'ummar Nijar, wanda sarkin buzaye na yankin Accra, Sarki Fusaini Adamu Wala mai lakabi na Madina ya shirya, ya ƙara muryarsa da samun jituwa tsakanin ƙasashen yadda za a samu gudanar da kasuwanci ba da matsala ba.
Aikin mutanenmu da ke nan kasan Ghana, kama aikin albasa, masu aikin timba na nan, masu aikin gishiri, masu aikin itace, masu aikin ada abinci da sauransu, ya affect da dama, kuma ya affect economy Ghana in a way. Shi samu da saboda shi muka tada wanga taro, saboda a zo mu sa roko. In ba mu da abin da za mu offer Niger, at least addu'a shi ne makamin musulmi. Shi sa addu'an mu zai sa kila sakiya ya zo, kila kuma fahimtar between Niger su samu haɗin kai da zai kawo saura da kuma Benin da sauran gari. Shi ne damuwanmu.
Na yi ƙoƙarin ji ta bakin wani jami'i daga ma'aikatar cinikayya da masana'antu akan wannan batu, amma ta ci tira. Sai dai tsohon jakadan Ghana a ƙasar Masar kuma mai sharhi kan hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, Ambasada Laftanar Kanar Umaru Sanda Ahmad, a hira da na yi da shi ta wayar tarho, ya ba da shawara kamar haka.
Kamata diplomacy ya wuce ƙofar ECOWAS ne so ya shiga hannun EU su tanka. Gwamnatin Ghana ce da ta bi bayan ƙofa ta je ta ba garin hankuri.
Ambasada Umar Sanda ya ce dambarwar diflomasiya tsakanin Nijar da Benin ya wuce ECOWAS, sai dai ƙungiyar AU ta sa baki domin Nijar ta fice daga ECOWAS. Kuma ya kara da cewa ya kamata hukumomin Ghana su shiga cikin lamarin ta hanyar diflomasiya, su tattauna da hukumomin Benin yadda motocin Ghana za su riƙa wucewa ta ƙasar su a cikin sauƙi. To da fatan hukumomi da waɗanda abin ya shafa sun ji koken waɗannan 'yan kasuwa kuma za su ɗauki matakin gaggawa.
Masu saurare, ƙarshen shirin 'yan ƙasa da hukuma na yau kenan, sai makon gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki, musamman Idris Abdallah Bako, Mahmud Ibrahim Kwari daga sashen Hausa na Muryar Amurka ke cewa a huta lafiya.